أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na kiwon lafiya, barkamu da sake saduwa. Kamar kullum, Dr. Abdulrashid Shehu ne ke tare da mu a wannan shiri. Dakta, muna maka barka da
To masha Allah, jama'a barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, ana biye da mu, Dakta ya ɗebo bayani ne kan abin da ya shafi guba. Ya mana bayani ya mecece ita guba ɗin, an ambaci guba, kuma a ya take, ya kuma take illa ga shi a ɗan adam, duk da ta rabu ko in ce ta karkasu kashi daban-daban. Kusan dai bayani ya gabata a zaman da ya gabata. To yanzu tambayar da za mu so mu a komawa wacce an fara bayani lokaci muna halinsa shine kan abin da ya shafi a matakin da mutum ya kamata ya ɗauka lokacin da ya zama na ya ci abinci mai guba ko kuma gurɓataccen abinci wanda ya zama guba a gare shi. To ya mutum ya kamata, wane mataki mutum ya kamata ya ɗauka?
To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To da farko shine kaman yadda bayani ya gabata, shine guba tana faɗuwa cikin ko kuma tana mutum yana samunta ta hanyoyi daban-daban. Ɗaya daga ciki shine abinci.
Haka ne.
Duk da akwai hanyoyin da misali kamar shaƙan iska wanda yawa mai guba ko gurɓatacciya, musamman shaƙan iska dai wanda za ka ga yana da illa a cikin jiki ko a ido ko a hannuwa ko a fata misali.
Mai guba ko gurɓatacciya. Eh. Ko a huhu mutum ma.
Ko a huhu, yauwa, shine sanadiyar shaƙa ɗin kenan.
Haka ne.
To misali in kamar misali abinci ne mutum ya shaƙi guba ko kuma ya ci abinci mai guba, mafi yawa yana zuwa da nau'in cewa ƙwayoyin cuta ne.
To.
Ko kuma duk da akwai chemicals.
Suka shiga cikin abincin kenan.
Yauwa, eh, akwai chemicals misali. Wato daga lokacin da ake haɗa abincin nan, wato ake sarrafa abinci.
Eh. Eh. Eh.
To daga lokacin ko wajen sarrafawa misali wajen dafawa ko kuma a'a kwanonin da za a saka ko wani abu makamancin haka ko kuma inda misali wuri ne a ɗauke shi daga nan zuwa can, to mafi yawa yana haɗuwa da guba.
Eh. Eh. Haka ne. Eh. Eh. A nan wuraren da ya gubar take shiga.
Eh, yauwa, a irin nan yauwa, a irin nan guba take shiga ko kuma ƙwayoyin cuta ko wani abu makamancin haka.
Sai ya zamana abincin ya gurɓata. Haka ne.
Duk da misali akwai abin da ake kira guba kuma ƙwayoyin cuta, kamar akwai abin da ake ce ma biological agent.
Eh. Haka. Mhm, eh.
Wato ƙwayoyin cuta ne amma sai a shiga laboratory sai a sarrafa su. In an sarrafa su sai ya zama ko an sa su cikin abinci ko wani abu makamancin haka.
Da gangan kenan.
Yauwa, da gangan sai ya zama sun haddasa wani abu wanda zai cutar.
Haka ne.
So kaga ƙwayoyin cuta ne, amma yanzu ƙwayoyin cutan misali kaman akwai anthrax misali. Anthrax, akwai cuta wanda ake ce ma anthrax wanda ana shaƙata ta numfashi, tana kama fata.
To. Eh, ba sunanta da Hausa kenan.
To ban san sunanta da Hausa ba.
Eh.
Ƙwayoyin cuta ne na bacteria wanda
To daga me kenan suke ake samar da su?
to ana samun ta misali ta hanyoyin abinci ko kuma ta environment, wato muhalli.
Aha. To.
Saboda ƙwayoyin cuta ne wanda za su iya yaɗuwa ko kuma wani ya ba wani.
Mhm. Haka.
To kaga anthrax cuta ce wanda wani lokaci ana samun ta tsakanin al'umma yau da gobe, amma cutarwanta bai kai ya kawo ba.
Eh. Eh, haka.
Amma wannan cutar anthrax ɗin iri ɗaya ce, sai a je a wasu misali sai su shiga laboratory sai su canza mata nau'in halitta.
Eh. Eh. To.
Still dai za a kira ta anthrax, amma lokacin da ta shiga jikin mutum to sai ya zama illanta ya fi, ya zama fiye da yanda take da.
Eh. Aha. Yanda take da.
So wannan yana ɗaya daga cikin illolin waɗannan abubuwan.
Haka ne.
So lokacin da aka samu misali mutum ya ci abinci ko kuma ya haɗu da irin waɗannan ƙwayoyin cuta ɗin ko kuma guba ɗin, to abu mafi mahimmanci shine a tafi asibiti.
Eh. Eh. Kai tsaye.
Saboda yau da gobe, misali a ce yau da gobe ko kuma abubuwan da muke da su a gida ko first aid ko wani abu lallai baya maganin su in dai za a ce wannan abun guba ne.
Haka. Guba ne, eh.
To abun na farko kenan, wato a fara zuwa asibiti a tantance cewa wannan abun guba ne.
Haka ne. Eh.
Misali ko a fata ya samu mutum, a'a ko a numfashi ne ko a wani abu.
Haka ne.
In dai an ga wani alama na cewa wani abu guba ne ya samu mutum, to a je asibiti.
Eh.
Na'am, akwai abin da misali aka san guba ne.
Eh.
Misali kamar wanda za su sha ko ƙwayoyi haka da niyyan kisan kai ko wato misali wanda suke so su kashe kansu wanda ake cewa suicide ko kuma za su mutum dai kaman yauwa ya aikata kisan kai da gangan.
Eh. Yanda hankalinsu ya gushe. Yana so ya aikata wani abu wanda.
Ba a hayyacinsa ba.
Yauwa, ba a hayyaci ko kuma da hayyacinsa, ƙila rayuwa ce ta mai ƙunci.
Mm.
To kaga wannan akwai irin waɗannan abubuwan. Kaga guba ne ya sha da gangan, ko kuma bisa kuskure, misali ko maganin ƙwari ya shiga abinci ba a sani ba, ko kuma a'a yara za ka ga ko wasu su sha kalanzir ko wasu abubuwa wanda za su iya cutarwa irin waɗannan.
Mm. Mm. Haka ne.
To abu na farko shine idan an san menene menene mutum ya sha ko kuma wani abu na musamman, so a yi ƙoƙari a je asibiti.
Mm. Ya same shi ne. Eh.
In son samu wannan abun da aka sha ɗin ko kuma aka yi hulɗa da shi, ko maganin ƙwari ne ko wani abu, so wannan kwalban da aka yi amfani da ita ko kuma wadda ake tunanin ya zo a ciki, to a yi ƙoƙari a je da ita asibiti.
Haka ne. Mm. Eh. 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 Abin ya zo a ciki dai. Eh. To.
Kada a manta da ita.
Mhm.
Inda hali kenan. Misali in za a iya an san menene ya haddasa wannan ko kuma ana tunanin shi ne, sai a je da ita asibiti.
Haka ne. Eh. Haka ne. Mm.
Idan kuma misali a wani lokaci zai yiwu ba a san menene ba.
Eh.
Ƙila ana tunanin wani abu ne ko kuma ba a san ko menene ba, ko kuma kawai mutum ya dawo gida, ƙila ko a kasuwa ne ko a wani wuri, ƙila ya ci wani abu wanda ake tunanin yana da illa.
Mm. Eh. To.
To wannan kaga ba zai a tsaya sai an nemi me ya sha ba.
Eh.
Sai dai a je abun nan a yi bayani.
Haka ne. Asibiti ayi bayani yauwa ke.
Yauwa. To sai a je asibiti. Lokacin da aka je asibiti likita na san za su diba kuma za su tambayi me ya faru.
Mm. Mm.
Shin wani abu ne ya sha, yanayin shi da sauransu.
Mm.
So wannan ta hanyar bincike, so a nan za a gane eh, mene wace irin
Mm. Mm. Haka ne. Eh. Illa ce ta same shi.
abun nan illa ce da kuma wane irin abun nan mataki ya kamata a ɗauka.
Eh. Mataki ya kamata a ɗauka. Mm.
Musamman za ka ga akwai abin da ake ce ma misali non-specific treatment, wato za a yi treating ɗin shi ƙila kafin a gano menene.
Mm. Mm.
Misali musamman in ya je, to ko da asibiti ne za a yi ƙoƙarin a bashi first aid.
Mm.
Idan kuma misali kamar a gida ne, kamar kafin ma a tafi asibitin, misali in wani abu ne kamar corrosive, kamar ko batir ko wani abu, to yana da kyau a sa ruwa misali kamar in bisa fata ne, kamar abin da ya shafi wani abu mai ƙona fata ko ido ko wani abu.
Haka ne. Eh. Mm. Mm. To, eh. Ruwan batiri kenan. Mm.
Kamar misali za ka ga cikin irin wasu abubuwa ma wanda suke da haɗari, za su ce maka in wani abu ya same ka, za ka ga sun rubuta instruction akan cewa in ko ya taɓa jiki a cikin gwangwanin ko a jikin kwali ko a jikin menene, idan mutum ya yi amfani da shi ƙila kafin ya je asibiti, to ya ƙoƙari ya yi
Mm. Mm. A jikin kwalabar abun ko abun nan ko gwangwani. Eh. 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 Amfani da kaza misali.
amfani da kaza, misali ko ya sa ruwa ya wanke ko ya yi amfani da kaza, irin waɗannan abubuwan.
Mm. Haka ne.
So kaga sai a yi amfani da wannan kafin a je asibiti. Haka nan ma kuma in an je asibitin, to na farko za a ba mutum kamar abin da ake ce ma non specific treatment idan ba a gane kome.
Mm. Mm.
Wato kafin a gano, a yi gwaje-gwaje a gano a tabbatar wannan abun da ya same shi shine.
Mhm. Eh. Eh. Shine yake.
To daga nan sai a ɗora.
Eh. Haka ne.
Amfanin kuma zuwa da wannan kwalba ɗin da muka yi magana shine akwai abin da ake ce ma antidote.
Eh.
Mafi yawan chemicals, idan chemicals ne, za ka ga suna da abin da ake ce ma antidote.
To. Eh. To.
Wato
Abin da ke magance shi kenan.
yauwa. Wato idan misali chemicals ne, to idan ana tunanin idan aka ba da wani magani ko kuma wannan shi zai counteracting wani abu.
Eh. Eh.
Kamar misali idan yauwa, wani zai hana shi aiki.
Zai hana shi aiki kenan. Mm.
Kamar misali za ka ga a cikin fitsari, a cikin menene akwai abubuwa da yawa da ke fita.
Haka.
So idan aka ba mutum wani irin magani, so ana tunanin wannan maganin zai taimaka wannan abun yayi saurin fita.
Mm.
Wani kuma a'a ba antidote ba ne ba, a'a ana ba da shi ne saboda ya hana absorption na wato yaɗu.
To. To.
Wato tunda ya sha misali in cikin ciki ne misali, to zai hana shi a tsotse shi cikin ciki.
Eh. Eh.
Sai zama ba zai shiga cikin circulation ba.
Mm. Sauran jiki ba.
Yauwa, sai zama ya fitar da shi ta baya, ya zama bai ya rage illan da zai haifar.
Mm. Ya rabu da shi ne. Mhm.
So waɗannan su ne kaman matakan da idan mutum ya samu irin waɗannan zai ɗauka.
Eh. Haka ne.
In kuma misali kaman garuruwan mu ne da za ka ga asibitoci na da nisa da sauransu, so yana da kyau idan misali mutum yana amai da gudawa, so ya zama an ba shi ruwan gishiri.
Mm. Eh. To, eh.
Ya zama an ba shi ruwan gishiri.
Ma'ana in ya sha abu kenan wanda ya tsinke da amai da gudawa.
Yauwa, wanda ya tsinke da amai da gudawa. Wato kaga wannan shine lokacin da mutum ya samu irin waɗannan matsalolin, to da farko akwai tunanin cewa a ba shi taimakon gaggawa a gida.
Mhm. Mm. Eh. Haka ne.
Amma wannan taimakon gaggawa ba yana nufin ya wadatar ba.
Eh.
Ana buƙatar lallai lallai yayi sauri ya je asibiti. In ya je asibitin nan, to a lokacin ne za a gane menene ya sha kuma me ya kamata a yi a wannan lokacin.
Mhm. Mm. Eh.
Sannan kuma za ka ga ma akwai wani lokaci kamar misali abin da ake ce ma Kaman masu haƙan ma'adinai.
Mm. To, eh.
Na lura kaman wani lokaci ana samun irin waɗannan.
Mhm.
Sai ka ga wasu musamman a yara, sai ka ga ko dalilin haƙan ma'adinai ko saboda aikace-aikace na kamfanoni wanda suke hulɗa da irin waɗannan.
Eh. Eh. Eh.
Sai ga mutum yana ta amfani amma ƙila bai taɓa samun matsala ba, sai wani lokaci sai a samu matsala, ko ya shaƙa da yawa ko kuma a'a ya ci ya shiga cikin abincin da suke ci da sauransu, sai ka ga ya kawo illa da yawa.
Mm. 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 Haka ne.
So abin da dai ya kamata shine a yi ƙoƙari a je asibiti. Lokacin da aka je asibiti to za a fahimci asalin menene ya haddasa irin waɗannan abubuwan.
Eh, menene? Mm. Kuma me illar da zai iya haifarwa?
Yauwa, me illan da zai haifar. Sannan kuma idan ma misali aka ji labari, to zai yiwu a idan ba shi kaɗai ba ne, kaman a muhalli ne ko kuma wani abu ne ya zo, to sai a yi ƙoƙari a magance shi da sauran al'umma.
Mm. Eh. To, a ɗau mataki a kai.
Yauwa, a ɗau mataki. So wannan shine kaman abin da ya kamata mutum ya yi lokacin da ya samu irin waɗannan matsaloli.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Musamman dai tashin farko dai a tafi asibiti. In kuma asibitin da nisa, to shine sai a haɗa wannan gishiri da siga ɗin.
Yauwa, a tafi asibiti. Na'am. Yauwa, wannan shine idan misali mutum ya tsinke da amai da gudawa kenan, za a iya amfani da wannan.
Sai haka ne. Eh. Mm.
In kuma a'a misali kamar abin da ya shafi fata ne, musamman fata da ido, ko wanda ba cikin jiki ba ne, wanda ana iya ganin illa kai tsaye, to yana da kyau a diba gwangwanin.
Eh. Eh. Haka ne. Eh.
Duk da za ka ga wasu suna rubuta da Turanci ne cewa in abu ya fa, amma dai ala ayyi halin in dai wani abu ne wanda zai ɓata fata, to yana da kyau a sa ruwa.
Mm. Ba za a rasa wanda zai iya. Eh.
Saboda shi ruwa banda wanke abun, to yana, me yake da suna, yana taimakawa wajen neutralizing ɗin acid.
To. Eh. Mhm. Lalata acid ɗin kenan.
Yauwa, ya lalata shi ko ya rage mashi ƙarfi. Saboda misali idan a ce acid ne cikin kaman kofin nan misali, to lokacin da aka zuba ruwa da yawa ka ga ai zai sallace.
To. Eh. Eh.
So wannan zai, in ya sallace ɗin nan, to zai rage mashi ƙarfin
Aha. Eh. Illar da zai yi.
illan da zai yi. Haka nan kuma abin da zai ƙara taimaka shi ma zai wanke shi ya zama ya rabu da jiki kuma ya zama ya rage illan da zai yi wa mutum.
Mhm. Eh. Haka ne. Haka ne. To kasancewar an taɓa abin da ya shafi abin da ya shiga ciki wanda ƙila yana iya haifar da amai da gudawa.
Na'am. Na'am.
To, a shi kamar ruwan gishiri da siga ɗin da ka yi ishara ya kamata ayi amfani da shi kafin a tafi asibiti.
Na'am.
To akwai miƙidari ne wajen haɗawa ɗin da za a nuna masu kallon misali tunda muna da cokali ko kwano ko abin haka.
To ruwan gishiri, na'am. Ruwan gishiri dai na san kaman yanzu za ka ga irin a ce mutane ga yanda ake ruwan gishiri, saboda yanzu ruwan gishirin, amma ba zan bari in misali kamar ruwan gishiri shine a yi amfani kaman da gishiri, cokalin gishiri ƙwara ɗaya.
Eh. Cokalin mu na cin abinci na babban mutum wanda ba zai.
Mu ɗauki cokalin shayi, ƙaramin cokali na shan muna da ƙananan cokula mun san su ai.
To ƙarami kenan. Eh. Eh, na shan shayi eh.
To sai mu ɗauki cokali ɗaya.
To.
Sai mu ɗauki cokali guda 9 na sukari
Na wannan dai cokalin.
na wannan cokalin.
Eh, ƙarami na juya shayi.
Yauwa, na juya shayi.
Cokali ɗaya na gishiri, cokali 9 sukari.
Tara na, na sukari. So sai a samu ruwa kamar lita 1 sai a yi amfani.
Aha. Robar Swan babba kenan. Ko da yake ta lita ɗaya da rabi ce ko?
To robas, to ban san girmanta ba da yake akwai roba suwan kala kala.
Eh.
Amma misali in muka ɗauki lita 1 shine muna iya ɗaukan fiya wata guda biyu.
Eh.
Na san yanzu ko ina akwai fiya wata har a ƙauyuka.
Mhm. Eh, to ai shi ma girma girma ne. Za ka ji ana cewa sha kai wanka saboda tsabar arahassa.
To, to, to ala ayyi halin dai lita 1 ko da misali in
Wani kuma eh, eh. Robar Swan wata ɗin dai ita ce kusan duk girma ɗaya ƙila.
to ita ma ƙila babban to tunda akwai 75 cl ko kuma yauwa mai ƙarama, akwai kuma ƙila lita 1.
Eh, eh, babbar ita ce mai lita. Yauwa ƙarama kenan. Eh, daidai shan mutum ɗaya.
Yauwa.
Akwai kuma wacce tafi ƙarfin shan mutum ɗaya.
Wanda da yake da lita 1 wasu suna amfani da kwalabe, to amma kwalaben su ma za ka ga wani lokaci sun ana shan banban.
Eh, suna da eh.
So amma dai abin da ya kamata shine kamar lita 1. So amma mafi yawa za ka ga yanzu ma an daina amfani da irin wannan tsarin na haɗa ruwan gishiri da sukari.
Haka ne. Haɗawa a gida.
Mafi yawa za ka ga akwai sachet chemist chemist ana saidawa.
To.
Misali in ka je chemist to akwai haɗaɗɗe shi ruwan gishirin.
Mm. Eh.
Akwai wanda ƙila za a ce za ka sa fiya wata ɗaya ne, wani kuma za a ce ka sa fiya wata biyu, ko kuma ya danganta da
To. Mm.
yanayin da shi aka haɗa shi.
Haka ne.
Za ka ga ma har akwai mai flavor misali wanda suke fama da amai da gudawa, ko in yara ne ma ya zama akwai ɗan zaƙi zaƙi wanda zai rage kaifin wannan gishirin da mafi yawa yake ɗan matsalan sha.
Eh. To. Ɗan zaƙi zaƙi kenan. Aha, gishiri da siga nan. Eh, bai da daɗin sha dama ba.
Yauwa, bai da daɗin sha. So wannan shine Abin da ya kamata a yi. In ko da misali wannan ɗin bai haɗu ba ko kuma ana ta tunanin ya za a haɗa, so in aka je chemist ma suna da sachet na ruwan gishiri da sukari.
Eh. Eh, kuma bai da tsada ma tun aka kasa saya.
Bai da tsada. Eh, a gaskiya bai da tsada. Yana da sauƙi sosai.
Haka ne.
In mutum ya sayi guda ɗaya zai wadatar ƙila ko guda biyu.
Haka ne. Kusan ma yana da kyau kenan a saya a ajiye sabida irin wannan abun nan na gaggawa.
Eh to mu dama kaman ƙila ban san ko ƙila wani lokaci muyi magana ba akan irin waɗannan abubuwa.
Ko. Mhm.
Cewa ya kamata a kowane gida ya zama akwai abin da za a ce ma first aid box.
Haka ne. Eh. To, ɗan akwati kenan.
Ɗan akwati ko kuma ko da ba akwati ba ne.
Eh.
Misali akwai wata jaka ko wani abun nan wanda shi mai gida ƙila da mutanen gida za su ajiye wasu abubuwan da na taimakon gaggawa.
Eh. Mhm. To, na abin da ya shafi lafiya.
Na abin da ya shafi lafiya. Za ka ga wasu suna da irin waɗannan.
Haka ne. Aha.
Ƙila magunguna ne.
Kamar dai yanda shi mai mota za ka ga yana da wata ƴar jaka wacce ta haɗa sifana da abubuwa a bayan motarsa.
Yauwa, yauwa a irin wannan.
To haka ya kamata a gida ma ya zamana.
Cikin motar ma ya kamata a ce akwai. Idan misali kai ne kai haɗari a mota, so wanda ya zo ƙila farkon abin da zai diba ƙila ya diba motarka.
Oho, to mamaki. Eh.
Ko kuma misali in Allah ya sa shi mai mota yana da rai sai ce a diba wuri kaza a ɗauko man kaza in bai iya tashi.
Eh. Eh.
Ai akwai kaza.
Haka ne.
Kaman a mota akwai fire extinguisher, haka nan a gida ya kamata akwai fire extinguisher, wato abin kashe gobara.
To haka ne.
Haka nan a gida abun nan akwai kayan gyare-gyare.
Eh.
Haka nan akwai first aid box a mota, shi ma a gida ya kamata akwai.
Eh, a gida ya kamata.
Duk ire-iren waɗannan ya kamata ya zama akwai a ciki.
Hmm. Lallai shi karatu ne mai zaman kansa. Don mu san me ya kamata a zuba a cikin shi akwatin.
Yauwa to yauwa. To yana da kyau irin wannan. Ya zama an ajiye wasu abubuwa wanda a gida misali magidanci ko kuma su mutanen gida ya zama suna da wannan.
Eh, haka ne. Eh. Eh. Hmm.
Duk abin da ya tashi irin wannan sai ya zama an samu an yi amfani da shi idan ya samu gaggawa.
Haka ne. Eh. Haka ne. Haka ne.
In muna dai fata Allah ya kiyaye.
Lallai kam amin.
In sha Allah.
To sai batun shi kamar yadda aka ce gubar da ta shiga ciki.
Na'am.
Wani lokacin na'am akan tsinke na amai da gudawa mafi yawa shine.
Na'am.
Wani lokacin kuma sai cikin ya ja iska, ya zamana ya kumbura.
Eh. Na'am.
Mutum ya rasa yanda zai yi haka, ya yi sintintin haka.
Na'am. So
Shi wannan yanayi ɗin ya kamata a yi?
yauwa to a lokacin da misali mutum ba guba abin da misali ba
Abin da ya sha ba ya sa shi amai da abin da ya ci ba ya sa shi amai da gudawa ne ba.
ya sha yauwa. Yauwa lokacin da mutum ya ci wani abu wanda shi bai sa amai da gudawa ba.
Eh.
So a nan bisa shawara kada ya ci kome, kada ya sha kome. A hanzarta kawai a tafi asibiti.
Aha. Aha. A lokacin da ciki wannan sintintin ya ja iska sosai.
Na'am. Eh, eh, yauwa eh. Kada ya ci kome, kada ya sha kome.
Aha. To.
In misali ba amai da gudawa ba ne.
Eh.
In amai da gudawa ne ya kamata lallai a sha ruwa. A sha ruwan gishiri da sukari ɗin saboda zai taimakawa dan saboda shi amai da gudawa yanzu zai galabaitar da mutum kuma ka ga ita wannan illa ɗin ta ƙaru.
Eh, kuma a tafi asibiti. Hmm. Kafin a isa asibiti. Hmm. Haka ne.
Amma idan misali ya kasance ba amai ba gudawa, ko da misali cikin ya kumbura ko bai kumbura ba.
Eh. Eh.
So a nan bisa shawara shine kada a ci kome.
To.
Saboda in misali wasu za ka ga so ko a ce a sha man gyaɗa ko a sha manja ko kanwa ko wani abu.
Kanwa. Eh.
To ai akwai abin da ake ce masa najis kamar abubuwa ban san zan faɗe shi da Hausa ba.
Hmm.
Kamar misali musamman abin da ya shafi magunguna.
Hmm.
Abinci shi ma in son samu ne a guje shi. Amma misali abin da ya shafi ko ai tunanin a sha magani ko wani abu, to za ka ga akwai magungunan da za su tallafa ma irin waɗannan.
Hmm. To.
Misali magani ne wanda shi an san, bari in ba da misalin maganin ciwon kai.
Eh.
An san yana magani kaza. So amma ai ba a san sinadaran da ke ƙunshe a ciki ba.
Hmm.
Ƙila in mutum ya sha irin wata guba ya kuma sha wannan maganin to kamar ya ƙara guban ne.
Haka ne. Eh, ba mamaki.
To ka ga ba ya taimaki kanshi ba ne. Kuma maganin ciwon kai misali in muka ɗauki maganin ciwon kai akwai nau'o'in maganin ciwon kai da yawa.
Gaskiya ne. Hmm. Hmm, gaskiya ne.
To saboda haka nan abin da ya fi kamata shine kada a sha magani ko kada a sha wani abu.
Eh. Hmm. Haka ne.
Akwai misali muna da abin da ake ce ma activated charcoal wanda shi ma yana abun nan to amma har tashi wanda na yi magana cewa yana maganin absorption, wato yana maganin yana hana daga cikin ciki ko daga cikin hanji a tsotsi abin da ke ciki, wato har da ita guba ɗin.
Hmm. Eh. Hmm. Eh. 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 Eh, ya zamana bata kewaya cikin jiki ba.
Yauwa ya zama bata kewaya ba.
Eh.
So hatta shi wannan mutane suna tunanin cewa akwai inda bai kamata a yi amfani da shi ba a wasu nau'o'i na guba.
To. To.
So ka ga misali yanzu abin da ya kamata shine dai a hanzarta a je asibiti.
Likita ya auna ya gani.
Yauwa ya tambaya menene, in aka ce kaza ne to ka ga sai a ɗauki matakin da ya dace a wannan abun nan ɗin.
Hmm. Hmm. Haka ne.
So lokacin da misali ciki ya kumbura shi kuma za ka ga to cin abinci ma ko cin wani abu, abinci ma dai musamman za ka ga Shi mutumin ba tunda ba yunwa ba ce, ba ƙishirwa ba, za ka ga basa buƙatan abinci.
Eh. Hmm. Eh. Eh. Eh, lallai baya so ya ci komai ma. Eh.
Yauwa, to in kuma abin da ya shafi ba amai amma ƙila ma ciki bai kumbura ba, to shi kuma bisa shawara ko kuma ma dole ya kamata ya guji duk wani magani ko wani abu saboda in yauwa har sai ya ga likita, saboda cin wannan zai iya ta'azzara waɗancan guba ɗin da aka sha.
Mm. Eh. Mhm. Har sai ya ga likita. Eh. Ƙarawa ba. Mm. Abin haka ne. Wato ma'ana dai wannan kumburin ciki ace za a sha kanwa, za a yi wane ne, duk bai kamata ba.
Eh, lallai in ana tunanin guba ce ko ya ci wani abu wanda zai mashi illa, bai kamata a sha wannan ba.
Eh. Eh. Mhm. Amma da abinci ne wanda ya saba ci sai ya zama na ya ci cikinsa ya lalace, to wannan ba za a auna shi a guba ba kenan.
Yauwa. Yauwa, shi wannan ka ga ba za a ɗauko shi a ce guba ba ce.
Eh, haka ne.
To shine.
To muna godiya sosai. To likita, dangane da abin da ya shafi abinci da kuma abin da ake sha, wanne ne yafi hatsari idan ya zamana akwai guba a cikinsa?
Na'am.
Misali abincin da aka ci da guba ko ruwan da aka sha da guba, wanne ne yafi hatsari ga ɗan adam?
To ma'aunin ita guba shine ba abinci ko abin sha ba, shine abin da ake ce ma concentration, kamar yawan ita guba ɗin.
Mm. Eh. Eh.
Shine abu mafi muhimmanci.
To.
Misali in kamar misali akwai guban da zai yiwu a same ta cikin abinci kuma lokaci guda kuma a same ta cikin ruwa.
Mm. Mm.
So kowane zai iya zama misali idan tana da yawa a cikin ruwa, to zai yi ta yi illa da yawa a cikin ruwan.
Eh. Eh.
Hakanan kuma in tana a cikin abinci ne tafi yawa, to zai iya zama cikin abinci ta fi yin illa.
Aha. Mm. Mm. Eh.
To miƙdarin illan da ita guba ke yi shine yawanta.
Mm. Mhm. Ba wai idan a ruwa ne ko a abinci tafi galabaitar da jiki ba.
Yawan, yauwa, ba shine yauwa, ba wannan ba ne.
Yawanta shine.
Yauwa, yawanta shine.
Mm. Ta yiwu ma idan shaƙa ne.
Misali in 'yar kaɗan ce a ruwa ko 'yar kaɗan ce a abinci, ƙila ma sai ya zama ba ta yi illa ba.
Eh. Mm.
In kuma a duka da yawa ne, sai ya zama duka ta yi illa.
Mm. Eh.
In kuma a ruwa ne tafi yawa, to sai tafi yin illa da yawa a ruwa, a shi kuma abincin ya zama ba illa.
Haka ne. Eh. Mm.
So wannan shine kaman bambancin ko kuma shine magana kan
Haka ne. Abin da ya shafi dai illa dai a taƙaice.
yawa miƙdarin illan da take yi.
Haka ne. To wane matakai ya kamata a ɗauka don kariya?
To matakan kariya wannan shine na farko mutane su san me za su ci.
Mm.
Wato su al'umma ko kuma ba al'umma ba in ce, tunda abinci za ka ga mutum yakan ci abinci ne wanda ya mashi.
Mm. Haka ne.
Kaman ko da a gida wani lokaci ƙila wani ya fi son ya ci kaza, so ya zama duk abin da mutum zai ci ya kula ya ga daga ina yake. Idan abinci ne wanda ake sarrafawa yau da gobe, so abin da ya kamata shine a wajen sarrafa shi ya zama akwai tsafta.
Eh. Haka.
Ɗaya kenan. Na biyu, illolin misali guba kaman abubuwan da ka iya shigowa daga cikin, me yake da suna, daga waje.
Mm. Mm. Eh.
Kaman abin da ya shafi ƙwayoyin cuta daga chemicals da sauransu.
Mm. Eh.
So duk waɗannan ai ƙoƙari a ga ba su shiga ba. Kaman misali yauwa, ba su shiga cikin abinci ba saboda su ne ke kawo illa ɗin.
Su shiga cikin abinci misali? Mhm. Haka ne.
In tunda muna maganan kariya ne. Kaman misali chemicals, za ka ga an aje maganin ɓera ko a gida ko an aje irin sinadarai wasu ko taki ko wani abu, sai ka ga an aje su kusa da inda abinci yake.
Eh. Mm. Mm. Ko da ɗanye ne.
Ko da ɗanye ne. Tunda misali za ka ga ai ko a gida muna samun, kamar misali in aka aje wake, musamman wake, ana yawan samun irin wannan matsala ɗin.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Na cewa an sa mashi sinadarai saboda ajiya.
Kada ƙwari su ci kenan.
Saboda ƙila ƙwari su ci ko masara ko wani abu. To amma sai ka ga bayan an zo ƙila ana tunanin wannan illan waken za a wanke shi, ƙila ma sai an wanke sannan a dafa, amma duk da haka nan sai ka ga mutane sun samu matsala.
Mm. Mm. An ci an samu matsala.
Yauwa.
Eh.
So shine irin waɗannan abun nan ɗin sinadaran misali da ake ajiyewa a gida ko kuma abubuwan da ake ajiyewa, to a sanya za a yi amfani da su.
Mm. To haka ne.
A sanya za a yi amfani da su. In ajiyewa ma za a yi, to a san ina za a aje. In amfani za a yi da su, a san ya za a yi amfani da su.
Mm. Mafi yawa aka rubuta dokoki a jiki.
Yauwa. So a bi waɗannan dokokin.
Mm.
Sannan kuma in kuma ajiyewa ne, wannan ina magana kamar cikin gidaje ne mafi yawa.
Mm.
Shine abubuwan da ake ajiyewa cikin gida.
Haka ne. Yau da gobe. Eh.
So ya zama an nisanta su daga kicin. Misali mu ɗauka kicin gaba ɗaya wurin ajiye abinci.
Mhm. Haka, haka ne.
To wannan shine mataki guda.
Mm.
Mataki na biyu kuma shine kaman wani lokaci za ka ga irin waɗannan abinciccikan da muke samu shine abinciccika ne na kamfanoni.
Mm. Mm.
Misali abincin kamfani, abincin gwangwanaye da sauransu.
Mm.
To su hukumomi na Kamfanoni ko kuma su masu sarrafa abincin to su san ya za su sarrafa abincin tun daga can suma.
Mm. Haka ne.
Tunda su ma duk irin waɗannan abubuwan na iya shiga da tsaftansu da kuma su chemicals da za a sa saboda preserving abincin a sanya za a yi.
Haka ne. Mm.
Sannan kuma lokacin da kaman masu shaguna da sauransu, lokacin da wannan abinciccikan suka expire, wato aiki suka gama aiki,
Mm. Mm.
so ya zama an guji saida wa mutane.
To ma'ana sanda wannan date ɗin su ƙila ya ƙare.
Yauwa, eh, ranan da za su yi expire. Eh, muna cewa expiry date ko irin waɗannan abu ana rubutawa.
Expire, eh. Eh, mafi yawa ana rubuta jikin abubuwa, eh.
To ya zama an kula da wannan.
Kula da wannan.
In ya lalace to a yada,
Mm. Kada ya zama na an sayar.
kada ya zama an sayar, ko kuma shi ma wanda zai saya ya yi amfani to ya ƙoƙari ya zama ya diba.
Mm. Mm. Kiyaye bai siya ba. Mm.
Yauwa, ko da ya saya misali rashin sani, to kafin ya ci ya zama ya diba. Ya ga tunda ana rubutawa, ko kuma ma kafin ya saya ya tsaya ya diba ya ga shin abun nan da zai saya mai kyau ne ko mara kyau.
To tunda ana rubuta rubuta. Haka ne.
Haka nan kuma irin abin da ya shafi kayan, me yake da suna, kayan lambu.
Mm, haka. Mm. To na'am.
Wato kamar lokacin mangwaro, lokacin kaza.
Wanda eh, wanda zaka ga ba a cika dafawa ba.
Yauwa, su abun da ba a dafawa misali ganyayyaki su kuma a wanke su da kyau.
Eh, eh.
To waɗannan su ne kamar matakan da za a bi domin a kare mutum daga.
Mm. Mm. Kamar wajen wankewa ɗin ya kamata ya kasance to.
To wajen wankewa na farko a yi amfani da ruwa mai tsafta.
To.
Sannan kuma bayan an yi amfani da ruwa mai tsafta ya zama ruwan mai yawa.
Mhm.
Wato abin da nake nufi, abin da nake so in ce shine ruwan mai yawa sannan kuma ruwan mai tsafta.
Mm. Mhm.
Lokacin da ya zama ruwa yana da yawa to zai zama duk wani abun da za a wanke to zai wanke shi da sosai.
Eh. Eh. To.
Sannan kuma saɓanin a ce ruwa kaɗan ne. Tunda misali za ka ga wasu za a sha banban yadda ake wanke.
Eh.
Wani za a sa ruwa ne ya zuba a kan abun sai a wanke shi ya zama ruwan da ya zuba ya wuce.
Eh. Eh. Haka ne.
Wani kuma a'a, mafi yawa kamar yadda na san ana yi shine ya zama za a zuba ne cikin kwano sai a zuba cikin kwano a wanke.
Mm, mm.
To ka ga yauwa a kansu.
Ma'ana za a zuba ruwan a kansu kenan.
To ka ga in ruwan bai da yawa to za ka ga an
Eh. Haka ne. Fito da shi da sauran abubuwa a jikinsa.
yauwa bai sauran bai wanku ba.
Eh.
Sannan kuma in abun nan ne ma ya zama an wanke shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku.
Haka ne. Mm.
An dai tabbatar da cewa abubuwan ƙazanta da kome da kome ya fita.
Mhm. A maimaita. Haka ne. Ya fita a zahiri yanda ake iya gani da ido kenan.
Yauwa, yanda ake iya gani da ido.
Mm.
Wato wannan shine matakan da zai taimaka ya zama ba a kamu da irin waɗancan abubuwan ba.
Haka ne. Wannan gishiri da ake sawa haka kenan kana ganin wannan.
A gishiri ma yana da amfani saboda gishiri yana da, me yake da suna, akwai acid jikin shi, akwai limited, akwai abubuwan da zai iya kashewa ko kuma ya magance su.
Aha. Eh.
To saboda haka nan ana iya sa gishiri sai a wanke su abubuwan da ba za a dafa ba kafin a ci.
Mm. Haka ne. Haka ne. Haka ne. To misali su abubuwa ɗin kayan marmari kamar yadda ka yi magana.
Na'am.
Wasu za ka ga a sama suke kamar abin da ya shafi mangwaro, goba, gwanda ƙila daga sama ne ake tsinko su.
Mm. Na'am.
Wasu kuma a ƙasa suke irin kankana, duk da ita sai an ɓare.
Na'am. Eh.
Za ka ga su kamar gurji, salak, alayyahu da sauransu.
Mm.
Ko da yake shi alayyahu zai fita tunda ana dafawa.
Na'am.
To su kamar wajen wanke wa ɗin ya kamata a yi la'akari da abin da yake ta sama wanda shi bai taɓa ƙasa ba.
Ito ai iska da ƙura da kome duk ba bambanci.
Duk ba bambanci kenan.
To saboda haka nan sannan kuma musamman za ka ga irin waɗannan abubuwan kamar yanzu dai za ka ga mafi yawa duk a kasuwa ne ake sayowa.
Haka ne. Haka ne.
Kuma kasuwa za ka ga duk irin waɗannan mai sai da tumatur, mai sai da tattasai ko ba shi ne ke sai da mangwaro ba to mai kusa da shi mangwaro ne.
Eh. Eh.
Kuma za ka ga akwai ƙudaje, akwai duka dai yauwa.
Haka ne. Na saman ya dawo ƙasa, na ƙasan ya koma sama duka dai an haɗa su.
Sannan kuma inda ake kasawa ma bisa buhu ne ƙila ko bisa kwali ko wani abu.
Eh. Ko algarara, eh.
Yauwa, irin wannan duka dai an aje. To abin da ya fi muhimmanci shine dai a wanke shi ya wanku kafin a kai baki.
A ƙasa. Kafin a kai baki.
So wannan shi yauwa in san samu cikin ruwan da za a wanke ɗin ɗaya daga ciki ko kuma na farko misali ko kuma na biyu misali in za a yi wankewa kamar uku to sai ya zama ɗaya daga ciki an amfani da gishiri.
Haka ne. Son samu kuma a sa gishiri ɗin kenan. Eh. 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 Mhm.
Gishiri wanda muke ci dai sai a sa ruwan a sa gishirin ya zama yana da ɗan yawa sai ya zama an wanke shi abun nan ɗin.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Lemon tsami ma yakan taka rawa wajen irin wannan wanke abubuwa ɗin haka ko kuwa dai gishiri kawai?
Eh, lemun tsami shi ma yana da nashi abin da yake taimakawa saboda abin da ke faruwa shine dukansu shine suna da acid.
Mm.
Wato duk abin da suke fi shine suna kashe weak microbes ko kuma Ƙwayoyin cuta marasa ƙarfi sosai.
To. To duka su biyu ɗin.
Duka su biyu, da acid Da gishiri da kuma Lemun tsami.
Da gishiri ɗin. lemon tsami.
Saboda lemun tsami kaga lime ne, is acidic.
To.
To shi ma haka nan Gishiri is acidic saboda sodium ne.
gishiri.
To saboda haka nan dai wannan shine abin nan ɗin. So amma dai wankewan ba shi gishirin ko abin nan ɗin ba, saboda limit zai kashe ƙwayoyin cuta ne, amma ƙwayoyin cutan shine ƙwayoyin cuta masu rauni.
Haka ne.
Ƙwayoyin cuta masu rauni.
To.
Amma ana iya sawa, amma abu mafi mahimmanci shine wankewa.
Da ruwa mai tsafta.
Da ruwa mai tsafta, sannan kuma a wanke shi da kyau, a wanke ɗaya, biyu, uku ko abin da ya fi haka nan, shine abu mafi mahimmanci.
Haka ne.
Ƙari akan wancan duk kwalliya ne, ana iya ƙarawa.
Haka ne.
To amma in aka wanke shi ko da da ruwa ne na mai kyau, To yau da Ya wadatar.
Mai kyau kawai haka. tsaftatacce. Ya wadatar, haka ne. To likita, muna godiya, za mu ɗan je hutu.
To, insha
sai mu dawo mu ɗora insha Allah. Masu kallon mu, muna fata kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Za mu je hutu, kasance tare da mu insha Allah.